Ingantattun magunguna daga bakin Hajiya Dr. Z, wacce kuka fi sani da Zee Harka. ‘Yan uwana maza da mata, na san yanzu ana cikin wani ƙadami ne, yawancin maza sukan kira mata wai sun fiye jaraba. Yawancin kuma mata su ma suna kiran maza sun fiye jaraba. To a yanzu lokaci ne da ya kama lokacin sanyi da jaraba ta fi tasiri a jikin mata da maza. Don haka ku nemi magunguna masu kyau, masu inganci daga bakin Hajiya Dr. Z, ko kuma in ce daga gurin Hajiya Dr. Z. Domin magungunan Hajiya Dr. Z suna da matuƙar kyau kuma suna da amfani, ka neme su. Idan baka taɓa amfani da maganin Hajiya Dr. Z ba, ko kuma an gwaggwada ba a dace ba, to ka taɓa Hajiya Dr. Z domin ka taɓa maganinta ka sami ingancin lafiya. Domin shi sanyi da kake gani na matuƙar illa ga rayuwa. Ga kuma yanzu mun shigo ƙadamin sanyi da sanyin zai yi tasiri sosai a jikin mai shi. Kuma sannan yanzu lokaci ne na sha'awa. Kada matarka ta zo maka da jaraba ka rasa yacce za ka yi. Ga ta lokaci ɗaya nan da nan ka kawo, ita kuma baka biya mata buƙatar ta ba. Don haka ga masu raunin gaba, wato ainihin waɗanda ba sa iya daɗewa suna kawo, suna jima'i suke kawowa, da kuma waɗanda burarsu ba ta da tsayi, ba ta da kauri, da kuma waɗanda burarsu ta ƙanƙance, to za ku iya tuntuɓar Hajiya Dr. Z a lambar wayarta 081 45 28 95 92. Hajiya Dr. Z tana da magunguna masu kyau. Ga kuma wani magani da Hajiya Dr. Z za ta baku. Wato shine namijin goro da zuma. Shi wannan haɗi na namijin goro da zuma yana da matuƙar kyau. Domin kuwa duk namijin da ya haɗa wannan haɗi, to insha Allahu zai kuma neman Hajiya Dr. Z. Wanda kuma ya ga ba zai iya ba, Hajiya Dr. Z tana da haɗin namijin goro da zuma. Insha Allah za ka iya tuntuɓa ta akan lambar wayata wacce na bayar. Yawwa, idan mai sauraro na yana ji na, zai samu namijin goro mai kyau kamar guda uku ko huɗu. Yawwa, idan ka samu namijin goron ka mai kyau, za ka samu abun goga kuɓewa, wato wani abu ne da mata suke amfani da shi wajen goga kuɓewa. Za ka goga namijin goron ka. Idan ya gogu, idan kuma baka da abin goga kuɓewa, za ka samu namijin goron ka ka jajjaga shi a cikin turmi. Idan ka jajjaga namijin goro a cikin turmi, za ka kwashe abin ka samu kwantena, wato mazubi mai kyau, sai ka zuba namijin goron ka a ciki, ka zuba ruwa, ka sa cokali ka jujjuya, ka jujjuya. Idan ma goga shi kai dai, haka nan za ka zuba ruwa a cikin wannan gogaggen goron naka. Za ka zuba ruwa, za ka ɗauko mataci, ka samu kofi, ka cire matacin, ka zuba wannan ruwan namijin goron, ka matse, ka tace. Yawwa, idan ka tace, za ka ɗauke rariyar ka ajiye ta a gefe. Sai kuma ka ɗauko zumar ka mai kyau wacce ba a yi mata gauraye da komai ba. Za ka ɗauko zumar ka babban cokali guda ɗaya ka zuba, ka kuma ƙara babban cokali guda ɗaya, ka juya a cikin wannan ruwa namijin goro, ka juya, ka juya. Yawwa, za ka sha safe da rana, sau biyu a rana. Yawwa, insha Allahu idan har ka durfafi namijin goro da zuma, insha Allahu za ka ga burarka ta tsaya kyankyan, kuma za ka daɗe kana cin matarka ba ka kawo ba. Wannan haɗin Hajiya Dr. Z ce ta baku, wato ku gwada. Ga masu waɗanda kuma ba su iya gwadawa ba, za su iya tuntuɓa ta akan lambar wayata kamar inda na bayar, domin ka samu wannan haɗi a gurin Hajiya Dr. Z, namijin goro da zuma. Lambar wayata 081 45 28 95 92. Assalamu alaikum. Har kullum dai Hajiya Dr. Z ta ku wacce kuka fi sani da Zee Harka.